Me za ka fassara? Laqad manna Allahu, Allah yi me? Allah yi baiwa ko? Wa anzalna alaikumul manna, me kenan? Zuma kenan ko? Ko sai ya ce me kuma? La tubtilu sadaqatikum bil manni, me kenan? Gori. Kaga almannu zuma, almannu baiwa, almannu gori, duka mannu ne. Da rubutun da wasalin da kome iri ɗaya ne, da karantawan kome iri ɗaya ne, amma ya zo da ma'ana uku a cikin ƙur'ani. In ma'anan kuma iri daban-daban, ko zuma ko gori ko baiwa, duk mannu ne. To in ka ce saboda ka iya larabci baka je malami ya koya maka ba, ya za ka yi? To irin wannan, irin wannan a cikin Alƙur'ani ba za su irgu ba, kuma ba su kaɗai ne ma damuwan ba, akwai abubuwa da yawa wanda dole sai malamai sun koya maka. To anan mala ya ce bima manna, abinda Allah ya mana baiwa, wa yassara li, da abinda Allah ya sauƙaƙa mun, itimama hazal amal, na kammala wannan aiki na wannan littafi almutawadi, wanda yake gashi nan yana nuna ƙasƙan da kai. Summa ashkur sahibal fadli alayya, sannan ina gode wa ma'abucin falala wanda ya mun, wa wali ni'imati ba'adallahi ta'ala, da wanda ya mun ni'ima bayan Allah maɗaukakin sarki, abawaya, iyayena, alkarimaini, masu daraja, allazaini, waɗanda laulallahu summa huma, ba dan Allah sannan iyayena ba, la adri bi ayyi halin akun, da ban san a yau a wani hali nake ciki ba. Yace yana gode wa iyayen shi, domin iyayen shi sun yi fama, sun yi ƙoƙari. Kaga inda ya gode wa iyayen nan, to haka mu ma ya kamata mu gode wa namu iyayen, domin kai ma ba dan babanka ba kila yanzu baka san halin da kake ciki ba, ko ba haka ba? Ka gani, Allah ya kaddara babanka musulmi ne, ya haife ka a musulunci, ga ka yau a cikin masallaci. To da babanka ba musulmi ba ne, to Allah kaɗai ya san yanzu da a wani hali kake ciki. Na haka dole ka gode wa Allah, kuma sannan kuma ka gode wa iyaye, ka gode wa iyaye, ka dinga musu addu'a. In sun rasu ka tabunsu da addu'a kullum, in suna nan ka musu addu'a, ka kyautata musu, ka yi musu biyayya, ka ji kansu. Haka ake so. Wala ya sani fi hadhihi ujala, ba abin da zai wadace ni cikin wannan gaggawa, illa an aqula, sai dai in ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ji kan iyayena kaman yanda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Haka ake so, iyaye ba a wasa da su. Bayan ka gode wa Allah, to sai kuma iyaye. Haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Ƙur'ani, anushkurli wali walidai, ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Fallahu as'al, mala ya ce Allah nake roƙa, an ya jiziyahuma, ya sakan kawa mahaifana guda biyu, anni, dangane da abin da suka mun, khaira ma jaza walidan an waladihi, mafi alherin abin da Allah ya saka wa wato mahaifi dangane da abin da ya yi wa ɗansa. Wa inni atadarra'u ila Allah ta'ala, ni ina kankan da kai zuwa ga Allah, an yi husina bi mannihi, ya kyautata da baiwansa, wa karamihi, da karamcinsa, aqibati, ya kyautata ƙarshe na, wa iyahuma, da ƙarshen iyayena, wa jami'al muslimina, kai da musulmin duniya duk baki ɗaya. Haka mu ma mun shiga kin ya mana addu'a, Allah ka amsa addu'ansa. Haka ake so. Wa an yaj'ala hadha al-amala fi mizani hasanatihima, Allah ka sanya ladan wannan aikin a cikin mizanin kyawawan ayyukan iyayena, wa kulli man kana lahu alayya fadl, da duk wanda yake da wata falala a kaina. Wa an la ya harima abdahu al-faqira al-ajra wal masuba, kuma kar Allah ya hana bawansa wanda yake mabukaci ladan wannan aiki. Shi kenan, yace in Allah ya ba su ladan, shi ma kar Allah ya hana shi. Wa an yaj'alahu amalan khalisan mutaqabbala, kuma ina roƙon Allah ya sa na yi wannan abun ne dan shi, kuma Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe. Mu ma karantawa da za mu yi, Allah ka sa mu yi shi dan kai, Allah ka sa kuma ya zama karɓaɓɓe.
In na ce karantawa, ba ni kaɗai ba ne fa, dukanmu ne ko? Yawwa, saboda me? Da ba mai shauraron, mai karatu ma ba zai mai ba, ba zai yi ba. Da hakan an zo raba lada, daidai da daidai ne. Misali, yanzu ni da nake karantawa, in an zo raba lada, ko lada ɗaya ba zan fika da shi ba. Daidai da daidai Allah zai raba. Saboda me? Da sharri ma nake, ka zo ka zauna kana shauraro, raba alhakin ma iri ɗaya za a ba mu. Ka gane? Na faɗi wannan maganar ne saboda mutane muna yaudaran kanmu. Wai sai mutum ya je yana kallon sharri, yana zagin masu yin sharri. Kai, mutane akwai shegu, kai, Allah tsine muku, kaza kaza kaza. Ah, kuma shi yana kallo fa. Eh, ai in aka zo raba zunubin, kai da kake kallon, iri ɗaya za a ba ku. Wasam akasun an sama'il khana kama yasunu lisanu an nutqun bihi, fa innaka inda sama'il khana sharikul liqa'ilihi fantabi. Kunnanka, ka daina sauraron maganganun banza da kunnanka, domin a lokacin da kake sauraron maganganun banza, kamar yadda aka ce kar ka faɗa da harshe, to kar kunnanka ya ji, domin lokacin da ka je kana shauraro, sharikul liqa'ilihi, za ka yi tarayya da mai faɗa. Don haka ka faɗaka. Shi yasa yanzu da mutum zai zo yana karanta Ƙur'ani, sai ka zo ka zauna kana ta shauraro, kana ta shauraro, kowane harafi ɗaya lada 10. To duk karanta wanda yi, duk ladan da Allah zai bashi, haka zai baka kai mai shauraro. Ko da ɗaya ba zai fi ka ba. Ina fata mun gane. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu yi don shi, Allah kuma ya karɓa. La riya a fihi, Allah kar ka sa ya zama akwai riya a ciki. Wala sum'ata, kuma ka raba mu da sum'a, shine yi da jiyarwa. Ka yi aikin lada, ka je kana ta yaɗawa kuma. Wala ujuba, ko kuma ka dinga jiji da kai. Kar mu yi haka. Kama la ya futuni an ashkura qurrata aini, kuma ba zai gushe, ba zai tsere mun ba in gode wa sanyin idona, al'ibni albar, ɗana wanda yake mai biyayya, annajiba, zaɓaɓɓe, Abdullahi ibn Naif ibn Mahmud ibn Abdul Aziz. Ɗan shi ne na cikinsa, ya ce yana gode wa ɗan. Me yasa yake gode wa ɗan? Ala musa'adatihi li, saboda ya taimaka mu a wajen wannan aiki, shi ma ya taimaka mu. Wa bazalhi ba'd waqtihi, ya ba da lokacinsa, fi qira'ati wa muraja'ati bahasi. Da na yi wannan rubutun, na ba wa ɗana, ya karanta, ya duba, ya yi gyare-gyare. Wa muɗabaqati matbu'ihi bi muswadatihi, sannan kuma shi ya buga mun wannan littafin, da tawadansa ya buga mun. Misali, a kwamfutansa ya buga mishi wannan littafin, ɗansa na cikinsa. Shi yasa yake gode wa ɗan. Sai ce ja'alahu Allahu wa ikhwanahu min a'immatil huda. Ina roƙon Allah, wannan ɗanawa da shi da ‘yan uwansa, Allah ya sanya su daga cikin shugabannin shari'a, wal ilmi, shugabannin ilimi. Wa aslaha Allahu bihim man sha'a min ibadihi. Allah, ina roƙonka ka shiryar da dukkan wanda ka so daga cikin bayinka da sanadin waɗannan ‘ya'ya nawa. Kaga haka ake yi wa ‘ya'ya addu'a, ba ka dinga zagin ‘ya'yanka, kana tsine musu, kana la'antansu. Kuma addu'an iyaye akan ‘ya'ya karɓaɓɓe ne. Ko ɗanka ba mai ji ba ne, banda mummunan addu'a, komin rashin jinsa. Akwai rashin jin da ya wuce ɗan Annabi Nuhu ne? Mutumin da ga ruwa yana bulbula, uban yana cikin jirgi ya sassaka mutane, ɗan ya ga mutane sun shiga cikin jirgi, uban ya kira shi ya ce ya zo ya shiga, kuma ya ce shi ba zai shiga ba. Ya bunayyir kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Haba baba, wannan jirgin naka ka je ka ta fama da shi, ga dogon dutse, ni zan je in hau kan wancan dutsen. In na hau wannan dogon dutsen, wannan ruwan naka ni na riga na sha. La asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Kai, ina gaya maka, ba wanda ya isa ya tsira daga al'amarin Allah na halaka yau sai wanda Allah ya mishi rahama ya shiga cikin jirgin nan nawa. Amma ɗan ya shiga? Bai shiga ba, ya ƙi shiga. Wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Da igiyar ruwa ya zo ya shiga tsakaninsu, Sai ɗan ya zamanto daga cikin halakakku. Amma Annabi Nuhu ya san cewa ɗan ya halaka, amma ya watsar da shi? Bai watsar da shi ba. Lokacin da Allah ya tsaye da ruwan, ya ce sama ta riƙe ruwa, ƙasa ta shanye, jirgin ya je tsaya akan wani dutse. Da Annabi Nuhu ya fito, da me ya fara? Roƙon Allah akan me? Akan ɗan. Inna bni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimi. Allah, ɗana, ɗana, ya soma roƙon Allah. Ka duba abin da ɗan ya yi fa, amma uban bai watsar da shi ba, da addu'a yana roƙon Allah akan Allah ya ceto shi. Kai kuma ɗanka wai ya bijire, haka ne, dan ciwo akwai ciwo. Ba wata damuwa a duniyan nan da ta wuce a ce ɗanka ya bijire, ya ƙi bin hanya, yana nema ya lalace ko ya lalace ma, shine shaye-shaye, shine kaza, shine sata, shine waye. Ba abin da ya kai wannan ciwo da ɗaga hankali. To amma ka sani jarabawa ce ta Ubangiji. Kai kar addu'a ta kirki da fatan alheri akan wannan ɗan, kar ka kuskura ka fasa. Ka tai, ka tai, kuma alkawari da Ubangiji ya maka za ka gani. In Allah ya ga dama, har ka mutu ba za ka ga shiriyon ɗan ba, sai ka mutu tukuna, sai addu'arka sai lokacin ta ya zo. Kana kabari sai ka ta ganin lada kawai, an haske da sanyi a kabari. Ce ayya ya Rab, min aina li haza? Allah, wannan rahama kuma daga ina? Ce ka ɗanka wane. Ce wane e ya shiryu ne? Aka ce ai ya shiryu. To ka ci gaba ko ka ci ba? Da la'anansa kai fa. Dan haka banda la'anan yara, dan Allah, banda la'anansu. Ko me zai yi, banda la'anarsa. Kar ka kuskura ka la'anci ɗanka, kar ka kuskura. Akwai wanda ya je zai la'anci ‘yarsa a gabanmu a Jama'atu, saboda me? Ta je ta zaɓi wani ɗan sara suka, wai shi za ta aura. Ya bar gidan iyayen shi, sun je sun taru a wani wuri suna kwana da abokanansa, ita kuma ta ce wai shi za ta aura. Aka zo ga ubanta, ga ƙanin ubanta, ga saurayin, ga ta. Uban ya ce, to yanzu tun da an zo haka, ko ki zaɓe mu ko ki zaɓi ɗan sara suka a gabanmu. Ta ce na zaɓe shi. Sai ta je kusa da yaron, wai kawai na zaɓe shi. Sai uban ya ce Allah zai tsine mata. Ga Professor Abdurrahman da ransa bai mutu ba. Ya ce kul, ya yi wa uban tsawa, ya ce kul. Sai uban ya yi shiru. Shikenan sai kanin uban sai ya ce, malam, tunda ta ce ta zaɓe shi a kanmu, babu damuwa, ya kawo sadaki yanzu a ɗaura aure. Allah ya ba wa ƙanin uban basira malam. Ya ce da mu ƙyale su su je su yi shirme, mu ɗaura musu aure yanzu. Duk abin da za su je su yi wa matarsa ce. Sai malam ya ce to, kuma shi ma ya zo da babansa. Shi ke da sai malam ya ce mishi, eh to saurayi, yanzu nawa kake da shi ka kawo sadaki a ɗaura aure? Wallahi malam, 200 ce kawai ne a cikin. Wallahi 200 kawai na ke da shi wallahi. A'a, wai duk duniya 200 yake da shi. Ya ba aure? Alaga ta malam, ko bashi ne ba za a ɗaura ba? Ai ana ɗaura aure bashi ko? Yawwa, ajalan kenan. Sai a ce an ɗaura aure sadaki 20,000 ajalan, ko ba na ƙadan ba. Sai shikenan, sai malam ya ce baban, yanzu abin da za a yi, mu za mu zauna a ofis, ku je ku nemo sadaki, muna jiran ku. Suka je, in gaya maka, sai kusan magariba suka dawo da 5,000. Malam ya ce a ɗaura musu aure. Aka ɗaura aure. Suka tashi suka tafi da yaron.
Uban kuma da ƙaninsa suka tafi. Wata 2 suka zauna tare. Da ya ɗauke ta ya kai ta wannan ɗakin abokanan nasa, an ɗaura musu aure. Wata 2 suka yi, sai suka yi faɗa. Da suka yi faɗa, da ya zaro wuƙa malam ya yi kanta, ta fita da gudu, ta sha da ƙyar, sai ta yi Bauchi. Ba a san inda take ba, sai bayan shekara 1 aka samo ta a Bauchi. Da aka samo ta, aka sake kawo ta Jama'atu, aka nemo iyayenta, uban na da rai, ƙanin uban na da rai. Sai aka bazama aka je neman shi yaron. Sai ga yaron ya zo. Da yaron ya zo, yana shigowa sai ya ganta. Sai Prof ya ce mishi, "Wane e, ga matarka mun samo ta." "Wallahi malam, ba dan a nan na ganta ba, ai ido na idanta kwana lahira za ta." Shi kenan. Sai aka ce wa yarinyan, aka ce, "Ga mijinki, yaya, kina san shi?" "Ba na san shi malam." "To yanzu da shi da iyayenki wa za ki zaɓa?" "Na zaɓi iyayena." Sai aka ce, "Saurayi, ta ce fa ba ta san ka." "To tun da ba ta, ni ma ba na san ta, rubuta mata saki malam." Shi kenan, sai malam ya rubuta me? Sai malam ya rubuta saki, ya bashi, ya ce, "To ka sa hannu." Sai ya sa hannu. Ya aka ce, "Miƙa mata." Sai miƙa mata. Sai baban ya ce, "To ni kuma ba gidana ba." Sai ƙanin uban ya ce, "Ba gidanka ba, ni gidana." Ya ce, "Wance, zo mu tafi. Ai da ita ta ce ta zaɓe shi a kanmu, yau kuma ta ce ta zaɓe mu a kan shi, don haka za mu karɓe ta." Ya ka gani? Yana da basira. Ai ba wai ɗan da ka tsuguna ka haifa ba, ko ɗan wani ne ka ga za ka iya jawo shi ya zama nagari, ai ka jawo shi. Domin ya lalace, mai ribanka? In ya shiryu fa, ka ci riba. To don Allah, banda wulaƙanta ‘ya'ya, wai Allah an ce su komin rashin jinsu, a bi su da addu'a kawai. Allah ya shirya, Allah ya daidaita su, shi kenan, magana ta ƙare, ka tsaya a iya nan. To kaga wannan ɗansa Allah ya shirya mishi da ɗan, ɗan ma shi yake karanta littafin da shi uban ya rubuta, ya yi gyare-gyare, ya buga mishi. Gashi yana mishi addu'a, yana cewa Allah ya sa ɗan ya zama sanadi na shiryuwan bayin Allah. Shine sai kawo ayan Qur'ani ya ce, "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu mata da zurriya wanda za su zama sanyin ido a gare mu, ka sanya mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu mu zama shugabanni na masu tsoron Allah. Shine mala ya ce, haza, wannan, wallah jallat azmatuhu, Allah wanda girmansa ya ɗaukaka, as'alu, shi nake roƙo, an yuwaffiqana, ya datar da mu, wa sa'ira ikhwanana almuslimin, da sauran 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya, li kulli khairin, Allah ya datar da mu zuwa ga dukkan wani alkhairi, wa yujannibna kulla sharrin, Allah ya nesantar da mu ga barin dukkan wani sharri, wa bala'in, da bala'i, wa fitnatin, da fitina, wa an yaj'alana hudatan muhtadin. Allah ka sanya mu mu zama shiryayyu masu shiryarwa, ghaira dallina wala mudallin, ba batattu ba, ba masu batarwa ba. Wa an yaj'alana minal mutanafisina, ya Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin masu rige-rige, wal mutasabiqina, masu yin musabaka, rige-rige, liktinami furasi, wajen ribantan dama, wa abuwabin, da ƙofofi, kasbil ajari, na samun lada, wasawabi, da dai kuma lada. Wato yana roƙon mana Allah Da shi da mu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su dinga rige-rige wajen aikin alheri. Kuma wannan dama abin da Allah ya mana umarni da shi kenan. Abin da ake so, rige-rige wajen aikin alheri. In ka ga mutum yana wani abu na neman kusanci ga Allah, to kai ka yi ƙoƙari ka wuce shi. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Ku yi gaggawa, ku yi rige-rige tsakanin ku ya ku wajen neman gafaran Ubangiji. Allah ya yabi mutanen kirki, Annabi Zakariya da matan shi da Annabi Yahaya. Allah ya yabe su yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati, suna rige-rige wajen aikin alheri. Haka ake so mu zama, ba wai mu dinga rige-rige wajen aikin sharri ba. Wani ya aikin sharri, kai ma kana ƙoƙari ka yi wanda ya fi nashi. Ba haka ba. Wanda ya aikin alheri shi ake so ka kalla, ka kwaikwaya, kuma ka yi ƙoƙarin yin wanda ya fi nashi, domin an je lahira ya zama kada sama da shi a wajen arzikin cikin gidan aljanna. Shine malam sai yake cewa wa an yuthabbitana, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu, waliwalidina, da iyayenmu, wa wullati amrina, da shugabanninmu, wa ulama'ana, da malamanmu, wa du'atana, da masu yin wa'azinmu, wa sa'ira ikhwanana almuslimin, da sauran 'yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu bil qawli sabiti, da magana wacce take tabbatacciya, ya zama duk abin da za mu faɗa mu dinga faɗan gaskiya, fil hayati duniya wa fil akhira, a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Wa an yaghfira lana, muna roƙon Allah ya gafarta mana, wa lahum, da su, ajma'in, baki ɗaya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen addu'anmu shine muna gode wa Allah ubangijin talikai. Wa sallallahu wa sallam, muna salati muna sallamewa, wa barak, muna neman albarka, ala abdihi wa rasulihi, a bisa bawan Allah, manzan Allah, al'amin, amincaccen bawa, wa man tabi'a sunnatahu, da duk wanda ya bi sunnan shi, wa tafa atharahu, ya bibiyi gurbinsa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Shine ya ce katabahul faqiru ila afwi rabbih. Wanda ya rubuta wannan muqaddima shine wannan mabukaci zuwa ga afwan ubangijinsa, Naif ibn Mahmud ibn Abdul Aziz Ali Sa'ud. Wannan shine wanda ya rubuta wannan littafi. Yanzu ya gama muqaddimansa, yanzu zai shiga cikin littafin kenan, sai ya soma gaggaya mana abubuwa, duk da cewa dai bai shiga kai tsaye ya soma kawo abubuwan da za mu yi aikata domin samun aljanna ba. Har yanzu dai zai soma siffanta mana aljanna ne. In ya siffanta mana aljanna, zai siffanta mana yadda za a shiga, sannan zai siffanta mana irin mulki da mutum zai yi a cikin gidan aljanna. Domin ka shiga gidan aljanna sarki ne kai, domin za a baka, idan kai ne talaka a aljanna, za a baka cikin duniya sau 10. Duk abin da ke ciki naka ne, masu hidiman ciki naka ne, matan ciki naka ne, yaran ciki naka ne. Don haka mulki za ka yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mulki wanda yake mai girma, in kana so ka gan shi to sai dai ka leƙa lahira. Sannan zai mana bayani akan darajojin 'yan aljanna. Darajoji a cikin gidan aljanna ba iri ɗaya ba ne, wasu suna sama da wasu. Sannan zai siffanta mana gine-ginen cikin gidan aljanna, da ƙasa turɓaya na cikin gidan aljanna, da ɗakunan cikin gidan aljanna, da tent tent tent, shine shema shema na shaƙatawa, da kasuwan cikin gidan aljanna, da ƙoramun cikin gidan aljanna, da bishiyoyin cikin gidan aljanna, sannan da abubuwan ci da sha na cikin gidan aljanna, da irin suturu da 'yan aljanna za su sa, da gadajen da 'yan aljanna za su hau, da matan cikin gidan aljanna, da irin sha'awa da Allah maɗaukin sarki zai sanya maka a cikin gidan aljanna, sha'awan cin abinci da sha'awan matanka, sannan da dawaki wanda za mu hau mu more a cikin gidan aljanna. Duka zai mana bayani kafin ya so ce mana in kai kaza za ka samu kaza, in kai kaza za ka samu kaza. Wannan insha Allahu abin da zai gaya mana kenan kafin mu shiga cikin karatun. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, ya ba mu tsawon rai da aikin kirki.
Abinda muka ji kuma, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. A nan za a tsaya ko? To za mu tsaya a nan insha Allahu, sai in Allah ya kai mu wani mako sai mu ci gaba da izinin Allah. Amin, amin. Akwai wanda ya tambaya wancan satin amma ban karanta ba, ya yi haƙuri. In Allah ya kai mu wani mako zan karanta kuma da izinin Allah sai mu amsa gwargwadon iko. Amma wannan da ya turo takarda yanzu ya ce wai yana so a mishi ƙarin bayani ne akan hadisi da yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khasfi. To hadisin yana magana ne akan jifa da ƙananan duwatsu. Annabi ya ce kar a yi, saboda me? Ba za ka ɗau ɗan ƙanƙanin dutse ka jefi dabba na farauta kuma ka farauce shi da shi ba. Sannan kuma ko abokin gaba ne ma ba za ka iya kashe shi da ɗan ƙaramin tsakuwa ba. Amma jefe-jefe sai dai je cire idon wani. Na haka ba a so a cikin gari a dinga jefe-jefe kamar yadda yara suke yi. Za gan suna wasan jifa ana hana su. To shine hadisin yake magana. Kamar irin wannan jefe-jefe da yara za ga suna a tsakiyar gari, shine aka ce an hana, kar a yi, saboda kar ka je garin jifa ka je ka jefo na ido, ka cire wani ido, saboda ba zai kashe abokin gaba ba kuma ba zai kashe abun farauta ba. Na haka sai Annabi ya hana. Wannan shine ƙarin bayani akan hadisin. Da fatan Allah ya samu dace, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Wa alaikum salam.
Tambaya.
Na'am.
Masu aiki masallaci su taimake mu su buɗe mana da wuri.
Na'am.
Saboda mu da muna zuwa daga nesa. Muka yi alwala daga gida. Wato kafin mu zo nan, mutum ya ce wa ke ya kana. To,
Na'am.
Chibuzo.
Wa?
Chibuzo, Chibuzo.
Chibuzo.
Igbo.
Na'am.
Igbo boy. Da Fatima.
Na'am.
Suna so juna su aure.
Haka ne.
Amma iyaye Fatima su yi wannan Kirista ne, ya gina su ta aure shi.
Haka ne.
Ya ce ta ce, wato dama su yi alkawari, shi ma ya yi nashi, ita ma ta yi nashi. To, da iyaye suka matsa, suka matsa. To, Fatima ta ba su zabi guda biyu. Either A, yes, su ci gaba, or B, no, ta kashe kanta. To, yanzu iyaye sun yi confused. Kada su ce yes, su zama sanadiyya yara su Ta aure Musulunci.
kafircinta. kafiri.
Ba sa so su ce no, ta kashe kanta. To, su zama sanadiyya kashe kanta. To, wanne ne za zaɓe?
Na.
Ka karanta tambayan shi saboda voice ɗin shiga ciki.
To. Wai 'yar musulma ce ko? Ta je wai tana samartaka da wanda ba musulmi ba ko? Sai ta ba wa iyayenta zaɓi biyu, ko dai su yadda ta auri wanda ba musulmi ba, ko kuma in suka ce ba su yadda ba, ita ta kashe kanta. Su iyayen wai sun ruɗe. In suka ce eh, ta aure shi, to sun zama su ne sanadin kafircinta kenan. Tunda almar'atu ala dini zawjiha, mace tana kan addinin mai mijinta. In suka ce a'a, ta kashe kanta, kar su zama sanadiyar mai mutuwanta. Wai shine suka ruɗe. Akwai abu ruɗewa nan? Wane ne ya ce musulma ba za ta auri kafiri ba? Allah ne da annabinsa. Don hakan suka ce no, ba su ne suka ce no ɗin ba, Allah da annabi ne suka ce me? No.
Su kawai sun tabbatar da abin da Allah da Annabi suka faɗa ne. Da haka ta kashe kanta ba abin da ya shafi iyaye. Allah ne ya ce ba za ki auri wanda ba musulmi ba, mu kuma muna kan abin da Allah da Annabi suka faɗa. Da haka ya rage naki. In kin ga za ki kashe kanki, Allah da ya ce ba za ki aure shi ba, kina mutuwa za ki je ki same shi, sai ku san yadda za ku ƙare. Amma ba za su ce sun ruɗe kuma su da bakin su ce ta je ta auri me wanda ba musulmi ba. Shari'ar musulunci ne ta hana, kuma shari'ar nan ba uwa da uba ne suka gindaye shari'ar ba, Allah da Annabi su suka yi shari'ar. Da haka su kwantar da hankalinsu, su gaya mata abin da Allah ya faɗa. In ta ga za ta bi Allah ta bi, in ta ga ba za ta bi Allah ba, wannan ba dama ba ka isa ka tilasta mutum bin Allah ba. Kai naka ka gaya mishi ne kawai. Wa ma alar rasul illa al balag. Kai a matsayinka na mai faɗa ne, in ka faɗa wanda ya ji yayi aiki alhamdulillah, wanda bai ji ba ba ka isa ka tilasta shi ba. Dan haka abin da su za su yi kenan kawai. Wallahu a'lam. Alaikum assalam. Eh, na ga malam. Wa iyakum.
Tambaya na na farko game da malam ya ce a idan kana kusa da wanda yake karatun Alƙur'ani, za a dinga baka lada ina sauraro ko yake.
Na'am.
To kuma wanda zai dinga saurara a waya ko a gidan rediyo. To ina so malam ya sanar da mu duk ɗaya ne? Sannan kuma magana na biyu, ina so in yi tuni da kwamitin wannan masallaci mai albarka da mu ɗaliban masallacin nan game da abin da ya faru sati 3 da suka wuce, wanda aka ce za a dinga haɗa wani abu irin kamar ƙarshen wata. So kuma wannan ita ce Juma'a ta ƙarshen wata. Ban san me kwamitin masallaci suka shirya a kan wannan.
Haka ne. To, magananka ta biyu dai ba kai tsaye zuwa gare ni ba ne, haka shi ma na malam na buɗewa da wuri, kwamiti duk sun jijji ko? Amma maganan da aka yi na maganan mai karatun Ƙur'ani, ba wai kana kusa da shi ba ne kawai fa. Idan yanzu mutum yana karanta Ƙur'ani, kai kana kusa da shi, amma baka kasa kunne musamman don ka shaurare shi ba, baka da lada ba. Mun gane? A ce wannan yana ta karatun Ƙur'ani, ni ina zaune, amma ni zamana daban. Kawai ni ina wani zamana ne daban, ba wai na zauna ne musamman don me shauraren shi ba, wannan ba zan samu lada ba. Sai dai in dawo da hankali na zuwa gare shi, shi nake shauraro, to shi ne zan samu lada. Kuma duk hukuncin da ya kama shi in yana karatun ya kama ni. Misali, in ya zo wajen sujada, in sujada ta kama shi, ni ma ta kama ni. Shi ne wannan. To da jinsa da ransa haka, da kuma ka sa a waya ka nutsu shi kake shauraro, duk sunan shi sauraron karatun Ƙur'ani. Duka Ƙur'ani. Wannan ladan insha Allah za ka same shi bi iznillah. Wallahu a'lam. Okay.
Allah saka da alkhairi.
Na'am.
A cikin tambayar da baba ya yi Na fahimci a cikin tambayar da ya yi.
Na'am. Na'am.
Ya ce wai su sun yarda akan cewa ita za ta yi addinin ta, shi ma zai yi addinin nasa. Shin ya hukunci?
A'a, ai ba a haka. Cewa wai mace za ta yi nata addinin musulunci, shi ba a haka ai. Ba, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Da a ce sunkuyan haka ne, to an yarda. A ce mijin ne musulmi, ita kuma wannan ba musulma ba, Ahlul kitabi ce, sai suka yi auren, ita za ta yi nata, shi ya yi nashi, to shari'a ta yarda. Amma wannan a juye ne, rigingine ne, mijin shi ne ba musulmi ba. Da mijin ne musulmi, ita ba musulma ba, Ahlul kitabi, to musulunci ya yarda. Eh. Na Alhaji Yaro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, don Allah ina buƙatar a ci gaba da yin addu'o'i na alheri, malam.
To.
Bisa yadda Allah Ubangiji ya tara mu nan, Allah ya sa muna da rabo, Allah Ubangiji ya tara mu a Darussalam.
Amin. Amin.
Malam, akwai ƴaƴanmu da yawa.
Na'am.
Duk irin masu murɗaɗɗen gashin nan da sauransu. Ba za ka taɓa ganin irin sa na mutum ba.
Gaskiya.
Suna nan sun fi dubu ko miliyan.
Ƙwarai. Gaskiya, gaskiya. Sosai, sosai, sosai.
Inda za a ce ƙala Allahu ƙala Rasul.
Ba zuwa.
Ba sa nan a wajen.
Gaskiya.
Akan haka da ni da ku, girman Allah, mu gansu muna surutu ko muna kace nace.
Mu ta bin su da addu'a. Gaskiya.
Allah Ubangiji, yadda mu ya kawo mu nan, Allah ya sa mu ma su
Amin. Wannan shawara ce mai kyau. Mu dinga bin 'ya'yanmu da addu'a. Kar ka ce kai ba ɗanka ba ne, sai ka dinga magana mara daɗi. Ai ɗanka ne, ai musulmi ne. In ba kai ka haife shi ba, ɗan uwanka musulmi ne ya haife shi. Sai mu ta bin su da addu'a. Mu ta addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Insha Allah za a samu wanda za su shiryu. Wanda kaga ya su ya kamata da yawa a gansu a nan. Su zo su cika wurin a matsayinsu na samari. Ƙa'ida, duk al'umman da kaga samarinta sun rungumi addini, to wannan al'umma za ta yi nasara, insha Allah. Amma in kaga samari na al'umma sun fanɗare, ba ruwansu da addini sai shaye-shaye, to al'amari fa akwai ban tsoro. Saboda samarin su dattijan ai nan gaba kwana biyu duk sun mutu ai. Samarin su za su zama shugabanni, su za su zama iyaye, su za su zama. To yanzu irin wannan ka zama baba, kai ne baba, amma baka tsinana kome na aikin kirki a lokacin kana saurayi ba, to lokacin da ka girma yaya kenan? Domin dattijon kirki saurayin kirki, dattijon banza saurayin banza ne. Haka al'amarin yake. Shi yasa ake so tun kana saurayi, shi yasa Allah har tanadi ya yi ran tashin kiyama. Duk mutumin da ya taso cikin addini tun yana ƙuruciya, to ranar tashin kiyama Allah ba zai bar shi ya sha wahalan tsayuwan filin kiyama ba. Cikin inuwa Allah zai kai shi, zai ce, "Kai tun da ka taso kana saurayi da addini ka taso." To ka gan ba kai haka ba, sai da ka tsufa sannan ka dawo. To nan ma an gode Allah tun da baka mutu a iskance ba. Ko? To amma fa ba za ka shiga wannan inuwan ba ranar tashin kiyama. Don haka a shirya. Man jara ala sibahu jarat alaihi shaykhukhatihi. Duk wanda ya cuci ƙuruciyarsa, tsufa za ta rama. Don haka ka kyautata ƙuruciyanka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rufe magana, ya ce, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Ka ribaci abu biyar kafin wasu biyar ɗin su same ka. Daga ciki ya ce, "Shababaka qabla harami." Ka ribaci ƙuruciya kafin tsufa. Don haka wannan samari da Alhaji Yaro yake maganan su, hanyar da suka bi ba daidai ba ne. Suna cikin haɗari. Kuma ba wanda ya maka alkawarin sai ka tsufa za ka mutu. Za ka iya mutuwa kana saurayi. To in ka mutu a cikin wannan halin, ka je ka ce wa Allah ne. Allah ka shirya mana su, da mu da su, Allah ka tabbatar da mu akan shirya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, yasifun. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin.